Wanda ba za su iya karasowa nan ba suke taruwa a gindin rediyo suke jin me yake kwana. To mu kanmu da muke kawo jama'a irin abubuwan da yake kwana, wato mu kanmu muna cikin wani halin kaka na kai. Saboda me? Saboda akan inda wani ke wato a yanzu inda nake bayani kafa ta ɗaya tana
Wallahi ne ba su hau ba sun kaddamar can ɗin ma ya kare shi. Can ɗin ma kare min za. Kuma su hau kawai su kaddamar sa. Shi ne mafi sauƙi wallahi.
Na suke ne? A na suke, ai ba sa wurin, da suna wurin. Kaga wani can ma ya faɗi. Aka wato garin Kano na kaddamar da wannan shari'a ta musulunci wanda ka zo daga garin Kaduna zuwa dan taya mu wannan farin ciki.
Na.
To kuma da ina da wani abu zai ce dangane da wannan rana da Allah ya samu ganta?
Ina gabatar da farin ciki na da kuma murna ta da ganin cewa yau babban birnin musulunci Kano, Allah maɗaukin sarki ya jaddadar da shari'ar musulunci a wannan gari na jiha ta Kano. Kuma ina fata in Allah ya yarda, tun da Kano ta riga ta ƙaddamar da shari'ar musulunci, ba wai jihohin arewa ba, Najeriya kanta gaba ɗaya, ina sa ran nan da ƙaramin lokaci in Allah ya yarda za ta zama Duka hili na gudanar da shari'ar musulunci. Kuma ina sa ran nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa ya zama Afirka gaba ɗaya ta koma ma matsayinta na da, wanda yake babban shimfiɗa ce ta shari'ar musulunci shekaru dubu da ɗaruruwa uku da suka wuce nan baya. To ina sa ran lokaci ya yi da Allah Maɗaukin Sarki zai tabbatar da gaskiyar maganar manzon Allah da ya ce Allah yana jaddada wannan addini bayan kowane ƙarni, wato bayan kowace shekara 100. A ɗarin su Shehu Usman Ɗan Fodiyo wanda aka tabbatar da shari'ar musulunci ta zo ta ƙare, ɗarin da ta biyo bayan ta ta ƙare, to yanzu muna cikin ɗari mai bi mata, shine ɗari ta 15 na ƙarnin musulunci. Ana sa ran insha Allah Allah Maɗaukin Sarki zai dawo ma musulunci da martaba ta. Kuma wannan motsi abun ban sha'awa a yanzu shi yake gudana a ƙasashen Turai, kamar abin da ya faru a Bosnia da Kosovo, da abin da ke faruwa a tarayyar Rasha, wanda a yanzu muna da dauloli na musulunci wajen daula 11. Chechenia kusan ita ce ta 12 wanda aka kafa cikin shekara 3 da sun kauce nan baya.
Wannan muka da ganin cewar a watanni da suka ɗan wuce aka samu hatsaniya a jihar Kaduna dangane da harkar dangane da gabatar da shari'a musulunci. Kamar ku na manyan malamai a wannan jiha, wani irin mataki kuka ɗauka na ganin cewar ƙasar sauran jihohi suna kaddamarwa?
To, yanzu dai halin da muke ciki a Kaduna, aikin ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Kaduna ya yi nisa. Kuma wannan hayaniya dama barazana ce aka yi ga irin su jihar Kano da Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi. Ana ganin kamar in aka yi wannan tarzoma ta Kaduna za ta sa nan a razana a kasa ƙaddamar da shari'a. To ba ma Kano ba, can ma Kaduna ɗin ba mu razana ba, don yanzu abin da ake ciki 'yan majalisa sun gama shirye-shiryensu, sun zartar, sun tabbatar, an faɗa cewa insha Allah za a yi shari'a musulunci a jihar Kaduna. Kuma gwamna shi da kansa ya ba da labari cewa za a yi kotuna uku. Dama ƙa'ida haka take, za a yi kotun musulunci inda musulmi suke, za a yi kotun kiristoci inda kiristoci suke, za a yi kotun gargajiya inda waɗanda ba su musulunci ba su kiristanci.
Maguzawa kenan.
Eh, maguzawa. To can muna kiran su kamar irin su ƙabilun Sauran Zaria, Gwari da Kadara da Jaba da sauransu, waɗanda ba su shiga addinin Kirista ba kuma ba san musulmi ba. Kuma wannan ba gudu kuma ba ja da baya insha Allah.
Kuma gode.
Eh, Insha Allah.
Allah saka rai. Allah kuma da godiya lafiya.
Amin.
Muhammad Mujahid. To ganin cewar yau na Allah sa kun halarci wannan gari namu na birnin Kano don taya mu murnar kaddamar da shari'ar musulunci. Kakar Allah, me za a ce da wannan rana Allah ya samu gani?
To alhamdulillah, wannan ci gaba ne ga musulunci sosai, kuma alama ne cewa nan gaba alƙibla ko kuma makoman ƙasar nan gaba ɗaya musulunci. Ba ma ƙasar nan ba, har abin da ya kai ga ƙasashe maƙwabta, abin da ya kama Nijar, har kuma wato abin da ya kai zuwa ga ainihin su Algeria da ya nuna cewa zamani ne na musulunci, kuma shi zai.